Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a Salinga TV. A cikin shirin namu na mu tattauna muna tare da Malam Yusha Albani. Karmakalla, barka da shigowa. Ka shigo lafiya? To madalla. A karmakalla, bari mu tafi kai tsaye dangane da dambarwar da ke faruwa a siyasar Najeriya. Abubuwa suna ta bayyana wanda yake yana ta kawo shakku da kuma mutane suna ganin shin me yasa haka yake faruwa, kuma an taɓa samun irin waɗannan abubuwa a tarihin siyasar Najeriya? Ana ganin kamar zaɓen 2027, 2027 zai yi zafi saboda yanda ake ganin abubuwa suna ainihin faruwa. Idan muka duba yanzu haka, duk inda ka shiga social media da sauran abubuwa, za ka ji ana labarin cewa Kwankwaso da Obi sun bar jam'iyyar ADC sun koma jam'iyyar NDC. To da zan tambaye ka, me yasa ake ganin Rabiu Musa Kwankwaso da Peter Obi za su iya barin jam'iyyoyinsu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To, abubuwa dai sai a hankali. Wallahi, ka san ita fura in ta yi tsami da nonon da ya kwana da kwanaki aka dama, ko an sa siga sai dai ka dinga rufe ido kana sha.
Amma za ka ji tsamin.
Tsamin ya wuce.
Za ka ji alaman sigan amma bai danna tsamin ba.
Amma tsamin ya rinjaya. Wallahi hakan yanzu halin da ma ake ciki gaba ɗaya kenan a Najeriya.
Allah shi kyauta.
Amin. Dama mun riga mun daɗe muna jan hankalin su 'yan siyasa, musamman sashen arewa. Dama mun ce gaskiya kamar ba su shirya karɓar mulkin nan ba. Da sun shirya karɓar mulkin nan, ka ga Mejo Al-Mustapha? Idan suka tsaida shi suka ce shi ne ɗan takararsu, to bi iznillahi ta'ala babu wani khaufi, insha Allahu za a yi wini. To amma matsalan suna da matsaloli ne.
Su suwa?
Su manyan 'yan siyasa, musamman na arewacin Najeriya. Kowa na da buƙatan kanshi. Alhaji Atiku Abubakar yana so ya yi takara don kusan wannan shine daman shi ta ƙarshe.
Me yasa ka ce haka?
Eh to ai yayi da yawa, yayi ta nema da yawa kuma ga shekaru.
Buhari bai yi da yawa ba?
Eh?
Buhari bai yi da yawa ba misali?
Yayi, amma kuma kusan daman shi ta ƙarshe kenan.
Eh, tambayar ne maka, me yasa ta ƙarshen?
Ai saboda shekaru ta ya ja kuma ya yi da yawa. Ina jin ya kai kusan sau biyar yana takara. Duk da akwai Abraham Lincoln, shugaban America na da, shi ma ya yi kamar takara sau biyar ɗin, ya zo ya ci. To, a mai girma shi abun nan Wazirin Adamawa, wato Atiku, Alhaji Atiku Abubakar, daman shi na ƙarshe ne, don haka yana da buƙatan ya zama shugaban ƙasa. Ka gane? To, saboda ma buƙatan shi na ya zama shugaban ƙasa, ya je ya sayi wata, ya biya kuɗi a wani kamfani a America, tallata shi a duniya. Kuɗin an yi, in za a yi converting to Nigerian money, kuɗin zai kai biliyan 1 da miliyan 900.
Ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Ba ƙaramin, kuma an fara tallata shi. Yanzu ma ai ya tafi America. Ya je bayani akan harkan tsaro na Najeriya. To, kaga yana da cock na cewar yana so ya zama shugaban ƙasa. Ka ji matsala ɗaya ko? Matsala na biyu, Kwankwaso, Obasanjo ya ɗauko su, ya haɗa su da shi da Peter Obi. Kan lallai su zama 'yan takara, amma ana tunanin Shi a yadda Obasanjo ke so Peter Obi ya zama shugaban ƙasa, Kwankwaso zai masa mataimaki. Akwai Amaechi and others, duka dai kowa na son shi. Amaechi yana da haƙuri, zai iya yin vice. To amma yanzu inda rikicin yake shine tsakanin Atiku, mu ajiye Major Al-Mustapha, tunda dama mun ce tun farko ba tsaida shi ba, a tsaida shi ba, lokacin shi yana zuwa, mu ajiye shi. Amma Atikun yanzu shine yake da dama ta ƙarshe. Ina son a yi min afuwa, kada mutane su ɗauka ko kamar wani abu ne na san gaibi. A'a, analysis ne na siyasa. Yana daman shi ne ta ƙarshe. Inda za a ɗunguma a ce za a taimaka a zaɓe shi, Shi Atikun, to zai yi winning cikin ikon Allah.
Shi Atiku. Kuma kana ganin hakan zai haifi ɗa mai ido ga ƙasar tamu Najeriya, musamman kuma yankin arewacin
To wani irin ɗa mai ido? Ai tun da Najeriya arewan ai gidansu ne. Saboda haka Najeriya ma ai gidan shi ne. Saboda haka zai yi ƙoƙari, tun da ya san halin da ake ciki, zai yi ƙoƙari. Ai tun da in yayi zai je ce zai second tenure, dole zai yi ƙoƙarin ya gyara wasu abubuwa. To amma matsalan a ɓangare guda da Obasanjo ya zo ya haɗa Peter Obi da Kwankwaso. To haɗa Peter Obi da Kwankwaso kuma kaga ya rage masu Atiku power.
Wayansu suna ganin kamar cewa wannan ficewan Kwankwaso da Peter Obi kamar wata zagon ƙasa ne, domin wannan zato ne na mutane, kamar an yi ne maƙarƙashiya ma shi Atiku.
Shine ai duka magana ɗaya ne. Ai haɗuwansu ma gaba ɗaya kamar rage ma Atiku power ne. To dama can mun ce su Atiku su yi tashin goron zabi su bar fatin ADC. Ai mun riga mun yi wannan magana. Kuma abin da yake faruwa ne yanzu, kuma dole sai su Atiku sun bar fatin. To amma kuma shi Peter Obi da Kwankwaso sun riga su already sun fita a wannan party, sun koma NDC, NDC, NDC.
NDC, National
Yawwa, sun dawo. To kaga tunda sun fita sun dawo, kaga kenan suna claim ne, suna nan tare ne, sun zama 'yan tagwaye ne. Meye muradin su? Takara. Kaga ba za su mara ma Atiku baya ba. To matsalar da Peter Obi ɗin, idan ba za a yi Atikun ba, Peter Obi ne za a yi da Kwankwaso. To da a ce Kwankwason ne zai zama ɗan takara, Peter Obi ya zama mataimaki, to Arewa za su zaɓe su. Amma idan Peter Obi shine ɗan takarar shugaban ƙasa, to Arewa ba za su zaɓe su ba, according to religion and tribalism etc. Akwai wasu abubuwa na addini da kuma ƙabilanci da wasu abubuwa dai wanda zai hana su arewacin Najeriya ba za su zaɓi Peter Obi a matsayin shugaban ƙasa, Kwankwaso na mataimakin shi ba, saboda wannan bayanunukan da muka yi.
Ma'ana ana neman mulki ta dawo arewa kenan.
Eh. To kaga misali yanzu idan za a ce za a cire tribalism, za a cire abin da ya shafi religion da sauransu, aka tsaye da Peter Obi da Kwankwaso. To ko da Peter Obi ne shugaban ƙasa, zai takarar shugaban ƙasa, in dai an cire wa'annan, to zai iya kada Tinubu. Saboda mutanen kudanci, musamman ɓangaren su South East da sauransu, za su zaɓe shi. Sannan da yawa a arewa za su zaɓe shi, waɗanda ma ba musulmi na arewa ba za su zaɓe shi. Ka fahimta? Zai ci Lagos da sauransu. Saboda haka zai samu ƙuri'a mafi rinjaye. Shi Peter Obi. Sannan a arewa kuma za a zaɓi Kwankwaso, za a yi Kwankwaso, to za su samu ƙuri'a mai ƙarfi. Wannan na gaya maka in an cire tribalism, aka cire abin da ya shafi religion.
To Peter Obi zai iya kada Tinubu.
Amma kana ganin hakan zai yiwu a cire tribalism da religion a siyasa irin ta Najeriya a yanzu haka?
Why not? Why not? Idan suna son, 'yan arewa suna son, za su iya cire mana.
Me yasa 'yan arewa kaɗai?
A tafi matsalan fa 'yan arewa ne. Saboda su sauran can 'yan kudu ba za a samu wannan matsalan da za a samu a arewa ba. Ba za a samu ba saboda I know, ni na san halin 'yan arewa. In dai maganan abun nan ne, wannan an riga an sa religion, an sa tribalism.
Wannan wayewa ne ko rashin wayewa ne?
Eh, zai iya zama duka guda biyu.
Allah shi kyauta.
Eh, zai iya zama duka guda biyu. To saboda haka in dai a ce za a cire wannan religion, tribalism, za a cire shi, to Peter Obi zai iya kada Tinubu. Ka gani?
Wato duk wani abun da muke magana a komawar su NDC din, kana ganin duk yana da nasaba da zaɓen 2027 ke?
Yana da nasaba mana. Saboda haka shi ma Atiku, Alhaji Atiku Abubakar, dole zai bar wannan party tun da shari'a ake yi. Shi na fi wai an ce wasu manyan mutane wasu sun tara shi, su waye, iyayen ƴan uwan abokanan wane ne nashi da malaman da waye na garin su, waye waye. Shi na fi ya zo an yi hira da shi a wata channel, ya ce duk wannan maganar su kiburutsu ne, yana nan akan shine shugaban ADC na halattacce, kuma har maganar su har yanzu yana kotu.
Idan muka koma baya, menene kake ganin akwai jam'iyyu, amma menene kake ganin yasa su Kwankwason suka zaɓi shi NDC din?
Eh, suna ganin kaman rikicin wancan party da suka fita suka bar Atiku a ciki ya tsananta. Don haka suna ganin ba fatin da ba ta da rikici, amma wata ta fi wata sauƙi. Suna ganin wannan fatin ta fi sauƙi. To kuma sai aka zo baƙon da ake zaton ya riga an yi bankwana da shi ya tafi, kuma sai ya dawo. Akwai wani da ake ce masa Dr. Umar Harɗo.
Eh, Umar Harɗo, na'am.
Ɗan Adamawa ne. Ya ce shi ba a masa daidai ba, kuma an ko an masa ba daidai ba, zai kai ƙara kotu. Idan ta kama ma har da ita jam'iyyar NDC ɗin zai kai ta.
National Democratic Congress.
Eh, zai kai ta. Ya ce hanyar da ta je ta samu rijista ba hanyar halal ba ne.
Ita NDC.
Eh, inda Kwankwaso suka koma. Ya ce ba hanyar halal ba ne. Aka ce me dalili? Ya ce ba su ma yi application ba. Ba sai ka zo ma'aikata kana son a baka aiki, kana neman aiki, ba application za ka rubuta ba? Idan an yi accepting, to shine ƙila akwai alaman ka samu aiki. To ba su ma rubuta application ba a yadda ya ce. Da ba su rubuta application ba kuma akwai su ƙa'idodi duk wanda ba su cika ba. Ya ce to shi yana zargin ita ba ta yi application ba. Ita NDC ba ta yi application ba, ba ta cika ƙa'idodi ba. Duk abubuwan da aka ce a bai ba, ya aka yi mata rijista, shi da ya cika har ya kashe wajen 200 million ba a masa ba. Don haka yana zargin akwai wani maƙarƙashiya a ƙarƙashin ƙasa. Me yasa wannan ba ta yi application ba, ba ta cika duk ƙa'idodi ba, aka ce an bata? Shi da ya yi application ya cika ƙa'idodi ya biya kusan 200 million, an yi fatali da nashi ba a yi masa ba. To don haka zai kai INEC kotu. Zai kai kuma zai attaching da ita wannan jam'iyyar da su Kwankwaso su koma.
NDC.
NDC zai kai su kotu. Sai ce kotu ba zai kai kotu ba, amma zai yi appeal na ƙara. Appeal ɗin shine zai zama kamar ita ma kotun kenan an kai ta ƙara. To abin da yake cewa, to kaga yanzu kaga akwai wani tarnaƙi kuma a cikin jam'iyyar da su Kwankwason suka dawo.
Wannan komawansu ita wannan jam'iyya ta NDC, zan iya cewa wani tasiri ne kake ganin komawarsu za ta yi a jam'iyyar?
Eh, akwai tasiri. Saboda kaga wancan na Nafi'u, inda Nafi'u yake ƙirarin heading, ta riga ta rugurguje ne.
Ta rugurguje. Dawo ta rugurguje. Dawowansu wannan jam'iyyar ɗin shine mafi a'ala, domin ita wannan tana da ƙarfinta, tana da hujjojinta, tunda kotu ne ta ba INEC umarni. To kaga sake lalata wannan zai zama akwai wahala, akwai wahala.
Amma komawan su Kwankwaso NDC, kana ganin zai rage ƙarfin tasirin APC?
Ato, ba zai rage ƙarfinta ba. Dalili shine su dai jam'iyyar gwamnati kake magana?
Eh.
Su dai jam'iyyar gwamnati already now kasan suna da gwamnoni wajen 32.
To, jihohin Najeriya nawa ne?
Yau 20 da 36 ne.
To.
Sannan bayan haka suna da sanatoci da yawa da 'yan majalisu, kuma su suke kan kujerar gwamnati. To, abinda muke jin tsoro, tunda mun ce farko inda suna son ɗungurungun ma a ce an ƙwace mulkin ne, Major Almustapha ya kamata su tsaida. To, da ba su tsaida shi ba, muka ce to Atiku Abubakar shine daman shi kusan na ƙarshe. Da za a taru a ce an baya mai baya, to zai kada Tinubu. Muka ce to amma tsarin Obasanjo da ya haɗa Peter Obi da Kwankwaso ya rage ma Atiku wani power da sauransu. Saboda kaga a yanzu muka ce kuma idan da a ce 'yan Najeriya, 'yan Arewa za su cire tribalism da addini, da Peter Obi da shi Kwankwason, su kuma za su iya kada Tinubu. To amma yanzu ka san matsalar inda yake, za a zo a kakkasa ƙuri'an ne.
Yawwa, to wannan ya kake ganin zai shafi arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya a siyasance?
Idan an kakkasa ƙuri'an nan, zai yi wahala fatin gwamnati Tinubu, shugaba Tinubu ya zama ba shi ne yake da rinjaye ba. Za a waye gari ya zama Tinubu ke da rinjaye in dai an rarraba ƙuri'a ɗin. To shi kuma Tinubu, abin da muke ji masa tsoro, yana da mahassada. Ka san mahassadan Tinubu? Gwamnonin shi da sanatocin shi da 'yan majalisun shi mahassadan shi. Sai ka tambaye ni me dalili?
Eh, ina jin.
Me yasa yake makara musu kuɗi, su kuma sun hana mu kuɗin? Da kuɗin da Tinubu yake ba suna ba wa talakawa, ha ta yi ma maganan ma wani ya zo ya sake wani ya ce wai zai zo ya takara da Tinubu ma bata taso ba. Da Tinubu zai sakan tenuwanci cikin ruwan sanyi.
Rijiya ne ta bada ruwa.
Guga ta hana.
To su masu ɗiban ruwan sun fahimci haka kuwa?
Waye san musu? Su suka sani. Saboda dalili shine, bari in gaya ma, to shugaba Tinubu, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, duk tarorin gwamnonin nan da kuke gani wai waje 30 da wai da biyu ko da wani kaza, da sanatocin da kuka tayar da yan majalisu da kuɗaɗen da kuka bada, dare ɗaya Allah zai rusa ku.
In me?
Idan ba ku yi abin da muka ce ba. Saboda mutanen talaka na cikin matsala ne.
Kuma kana ganin wannan bayani naka zai yi tasiri a zaɓen 2027?
Kamar yaya?
Cewa ba za su kai ga gaci ba in ba a gyara ba, in ba a yi
Wallahi, wallahi, kaji na ce ma wallahi ba za su yi ba. Wallahi kaji na rantse maka, ba zan yi kafara ba, ba za su yi ba.
Ba za su kai
Ba za su kai ga gaci ba su yi mulkin din. Sai dai wasu, sai dai su ga wasu ke mulki, amma ba za su yi mulki ba. Ai in suna son su yi mulki, mun gaya musu, mun ba su abin na formula, ga yanda za ku yi, ga yanda za ku yi. Bari in gaya maka kaji. Abincin ma da shugaba Tinubu aka ce aka sauƙi, yanzu kana ƙara hawa, kuma ba kuɗi a hannun talaka, ba kuɗi. Mun ce ku saki kuɗin nan, mun babbar da sharuɗa ai.
To amma a da bakin ka nan ka ce gwamnoni da shugaban ƙasa ya tuttula mu ainihin.
Wato wani irin kuɗi ne bai ba su ba?
Tambayar da za a yi a nan, kai menene kake ganin ya hana gwamnonin su saki ainihin?
Su suka sani, su suka sani. Ai kansu yayi. Ai ya kamata su je su aiwatar da abin da ya aike su ai.
Kila ko sun ajiye ne sai in lokacin ba da kuɗin yayi.
A'a, to mutum yana jin yunwa ya galabaita, sai ka ce masa ka bari nan da awa 5 za a gama abinci? Ai za a samu horo-horo a bashi ya fara sha. Zai tuntsire ya fara bacci ne. Lokacin da ya farka awa 5 ɗin an gama abinci, sai a ce to ga abinci nan, ya ɗan samu ƙarfi a jikin shi. Amma mutum na cikin galabaita, mun taɓa wannan bayani, mutum ne fa ya haɗari.
Jini yana ta zuba, jini ya zube a jikin shi. Ta aka ce wa bari za a yi tunani ya za a yi da shi. A asibiti za a je a kai shi kawai nan da nan, emergency. Mu duka yan Najeriya fa, talakawa fa, duk sun galabaita ne fa, kamar hadarin suka yi ba, suna buƙatar fa a kai su emergency ne.
Halin da ake ciki kenan.
Wallahi a halin da ake ciki, wayannan malaman duk munafukai ne, majority su. Wallahi ba sa faɗa musu gaskiya ne.
Wasu malamai?
Na Najeriya mana, malaman addini, majority su munafukai ne, ba su gaya musu gaskiya. Wannan abin da na gaya maka, duk wani malamin da zai ce wai is it true abin da Albanin ne yake faɗa, idan sun ta shiga jahannama sai kun zama musu escort a jahannama.
Inna lillahi.
I'm telling you.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda haka mu muna son shugaba Tinubu, kuma muna guidance ɗin shi ya san halin da ake ciki. Mutane na da buƙatar yanzu idan abun 1,000 ya kama ka, sai ka zanna kana nazarin yaya za ka yi. Ka san shi mai hali ba zai iya sanin hali damuwa tunda yana da hali, ba zai kamar mutum ne bai da lafiya, mai jinya sai dai ya tausaya masa, amma ba zai ci ciwon a jikin shi ba.
Allah shi.
Saboda haka gwamnoni, ku ji tsoron Allah, da sanatoci da 'yan majalisu, kuɗin da Tinubu yake ba ku ba mu, sai ku karasa shekaran ku 4. Kwana nawa ne shekara 4?
Tunda kana da abin da za ka yi nan gaban ka.
Kwana nawa ne shekara 4?
Su can su abin nan. Amma an dai ba su yi ba.
A ba za su yi mulki ba, za su ci. Ai Allah dare ɗaya ne Allah zai tarwatsa su, sai dai su je a kawo wani ya mulki, amma ba su ba.
Allah shi kyauta. Masu kallon mu, kun jin da muka tattauna akan komawar Rabi'u Musa Kwankwaso da Peter Obi a wannan jam'iyya ta National Democratic Congress, NDC kenan. To muna fata Allah ya kawo mana ci gaba, ya kawo mana sauyi na alheri a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Assalamu alaikum.
Like the sun and the moon in the sky, boy, you're making me shine. 'Cause you do all the things that a girl